Musulmai ba na Najeriya ko kuma na arewacin Najeriya, duk musulmi inda yake. Al'umma suna neman su siyasantar da addini, su maida shi addini ko wani abin neman kuɗi da shi, har a hana ainihin musulmai zaman lafiya da kuma cin mutunci ga shi musulunci. Wannan bala'o'in da muke cikin shi yana daga cikin taɓa Allah da taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da taɓa da cin mutunci ga Alƙur'ani. Duk ƙasa da ake irin wannan abubuwan, to ba za a samu zaman lafiya ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Manzon Allah ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ƙimar darajar son shi da sama da komi. Idan muka duba, akwai wasu abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya da kuma suke da ƙima ga ɗan adam, an gane, amma a haka Allah ya fifita manzan Allah sama ga waɗannan ababe ɗin. Mu dubi ayar da ke cikin Suratul Tauba, ina jin aya ta 23 ko da 4. Allah yake cewa annabi, ka gaya masu, in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. To wannan ayar ta tattara wasu ababe na duniya da jin daɗin rayuwar duniya. Allah ce ka gaya masu, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum, idan iyayenku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da matanku da danginku da dukiyarku wadda kuke neman kuɗin da wadda kuke neman kuɗi don ƙaruwarta, da fatauci wanda kuke jin tsoron samun tasgaro a kan shi, da wuraren zama da kuke ginawa manya na jin daɗin rayuwa, su kuka yarda da su, to idan su suka fi soyuwa gare ku minallahi, su suka fi soyuwa gare ku daga san Allah, su suka fi soyuwa gare ku daga san manzan Allah, su suka fi soyuwa gare ku daga yin jihadi cikin hanyar Allah, sai Allah ya ce fata rabbasu, to ku dakata ku jira, hatta ya Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ya ce shi karan kansa Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. To dan Allah, waɗannan abubuwa ba su tattara ƙima ta daraja na duniya da soyayya ga ababen so ba? Iyayen mutum in su ya fi so sama da manzan Allah, in 'ya'yan shi ya fi so sama da manzan Allah, in matan shi ya fi so, 'yan uwan shi ya fi so sama da manzan Allah, in ainihin dangin shi ya fi so sama da manzan Allah, ko dukiyar da yake da ita ita ya fi so sama da manzan Allah, ko kasuwancinsa ya fi so sama da manzan Allah, ko gidajen da ya tattala ya tanada na alfarma su ya fi so sama da manzan Allah, to Allah ya ce ya jira har Allah ya zo da al'amarinsa, kuma Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Ya ku ‘yan uwa musulmi, me kuke ɗaukar soyayyar manzan Allah? Ita soyayyar manzan Allah nan fa ita ce addinin, shine addinin, shine imanin. Hadisin Anas, Allah ya ƙara yarda da shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum, ɗayan ku bashi zama mai imani har sai na kasance ni na fi soyuwa gare shi sama da yadda yake son iyayen shi, sama da yadda yake son ƴaƴan shi, sama da yadda yake son mutanen duniya gaba ɗaya. To yau mu muka ɗauka har a samu daga cikin musulmai su ne mana tawili a wajen san manzan Allah ko taɓa ƙima ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu waɗannan ana iya cewa majibanta kafirai ne. Ai Allah ya gaya mana a saman wannan ayar, Allah yake ce mana, yake gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum, kada ku saki ku kuskura ku ƙirƙi iyayenku da danginku, kada ku riƙe su auliya a masoya, idan har suka nuna so Ga kafirci sama da son imani. In iyayenku suka nuna sun fi son kafirci sama da imani, sun fi son kafirai sama da musulmai, Allah ce to kada fa ku riƙe su masoya a wurin. Allah ya ce cewa wato waɗannan fa su ɗin nan, waɗannan fa idan kun nuna masa jibanta, kuka nuna masa so, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wa ula'ika humuz zalimun. To waɗannan da suke nuna soyayya ga iyayensu alhali su iyayen nasu suna nuna so ga kafirci, sai Allah ya ce to waɗannan 'ya'yan ko kuma waɗanda suke son ɗan uwansu da suka so kafirci sama da imani, sai Allah ya ce to waɗannan humuz zalimun, su ne waɗanda ake ce ma azzalumai. ‘Yan uwa musulmai, kada mu nuna son duniya ko don mu samu goyon bayan wasu ƙasashe, ka nuna ka yi son kafirai sama da musulmai, ka fi son kafirai sama da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu wanda ya yi irin wannan azzalumi ne kuma munafiki ne, kuma yana daga cikin su kafirai ɗin nan. Allah ka shiryar da mu.